Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Darasinmu na yau zai kasance akan statistical testing. A statistical testing za mu yi abubuwa kamar su population, sample da sauransu. Mafi yawanci duk lokacin da microbiologist ya yi wani experiment ya samo wani result, so ana buƙatar statistical testing saboda mutum ya tabbatar in wanga result ɗin shin haka yake ko ba haka yake ba. Bari mu fara shiga me ake ce ma population. Population abin da ake ce ma shi ne duk wani abu da kake da interest na kai studying ɗin shi. Misali kila a ce akwai wani tafki haka da kake so ka san abin nan bacteria ɗin da ke cikin shi, kana so kai studying bacterias irin kalolin bacteria ɗin da nau'ukan bacteria ɗin da ke cikin wannan tafki ɗin. So abin da ake kira population duka bacteria ɗin da ke cikin tafkin duka. Abin da ake kira sample shi kuma, so ka ga idan ka ce ba za ka iya ɗaukar duka bacteria ɗin da ke cikin gulbi kai studying ba saboda tafkin kai studying ba, saboda idan haka ne dole za ka ɗauki tafkin duka gaba ɗaya ka yi studying ruwan da ke cikin tafkin, wanda ba zai yiwu ba. To saboda haka sai muke da sample. Shi sample kila za ka cewa bari na ɗauki galan ɗaya a cikin tafki, wanda galan ɗaya ɗin da za ka ɗauka duk abin da ka samo a galan ɗin sai ya zama yana wakiltar sauran tafkin. To shi muke kira sample. Kamar yadda na basuwa, a maimakon ka ɗauki duka tafkin gaba ɗaya wanda ba zai yiwu ba, sai ka ɗauki kila litar ruwa ɗaya, galan ɗaya kai studying ɗin shi. So babban key take away ɗinmu da za mu amfana da shi a nan shi ne wa'innan sample shi muke amfani da shi sai mu yi inference na population. Sai mu ɗauki sample akan wannan sample sai mu ce sai mu faɗi wani bayani akan population. Kila idan muka gano tafkin muna da a galan ɗin da muka ɗauka ɗaya yana da kalolin bacteria, nau'ukan bacteria iri kaza, sai mu ce to tafkin duka na da nau'in bacteria iri kaza. Abu na biyu shi ne hypothesis testing. Idan muka ɗauko wannan sample ɗin, abin da za mu tabbata a times mafi yawanci kila mun yi experiment guda biyu muna so mu san ya difference ɗinsu, ko kila mun yi amfani da wani antibiotic na maganin bacteria mu gani shin wannan antibiotic ɗin, muna da antibiotic kala biyu, mu gani shin effect ɗinsu ɗaya ko ba effect ɗinsu ɗaya ba, suna da bambanci ko ba sa da bambanci. So wannan shi muke kira hypothesis testing, sai mu yi testing wannan hypothesis. Muna da hypothesis biyu, bari na ba da misali. Misali a ce muna da antibacterial guda biyu, mun yi amfani da su akan bacterias waɗanda ke kashe bacterias. Abin da muke so mu sani shin bacteria abin ga antibiotic A ɗinmu da antibiotic B ɗinmu akwai bambanci tsakaninsu ko ba bambanci. So akwai abin da muke kira null hypothesis. Abin da null hypothesis za mu yi, za mu sa a ranmu shi ne cewa ba bambanci. Shi ne abin da zai zama abin nan ɗinmu, decision ɗinmu zai zama mun yanke hukunci cewa ba bambanci, ma'ana da amfani da shi antibiotic A da B duka ba bambanci. Shi kuma sai alternate hypothesis. Alternate hypothesis shi kuma zai ce a'a, akwai bambanci tsakanin biyun. So to a irin haka ne sai mu yi amfani da statistical test sai mu gano shin wannan null hypothesis da ya ce ba bambanci, za mu yi rejecting ɗi ne mu ce null hypothesis ɗinmu ba gaskiya ba ne, ko za mu yi accepting mu ce a null hypothesis ɗinmu gaskiya ne, ba bambanci. So shi ne statistical test ɗin. So muna da statistical test kala-kala, daga cikinsu akwai kamar t-test, akwai ANOVA, akwai chi-square da sauransu. So abin da ake t-test shi muna so mu bambanta kamar mean tsakanin abu biyu, kamar misalin da muka bayar a baya, muna da antibiotic guda biyu, mu duba cewa akwai bambanci tsakaninsu ko ba bambanci. Shi kuma ANOVA kila muna da antibiotic guda uku ko Fiye da haka. Muna son mu ga shin akwai bambanci ko ba bambanci tsakaninsu. Shi kuma chi-square ana amfani da shi a auna abin nan, meye alaƙa tsakanin variable waɗanda a categorical, waɗanda ba lambobi ba na, ba kamar yawa ba ne. Abin da ya zama kamar ba yawa ba ne, sai mun auna meye abin ga meye alaƙar da ke tsakaninsu. So muna choosing cikinsu, sai mu zaɓi based on wacce matsala muke da ko abin da muke so mu solve, za mu zaɓi statistical test ɗin da muke so mu yi amfani da shi. A nan zan ba da bayani kawai a sama-sama akan statistical test. A darasi na gaba insha Allah sai mu ɗauki problem na statistical t-test mu solve shi mu gani. So a misali, zan kuma ba da wancan misali, muna da antibiotic guda biyu a wani bacterial culture ɗinmu. Muna son mu san cewa mu yi amfani da su mu ga cewa akwai bambanci shin tsakanin antibiotic A da antibiotic B, tunda t-test ne, kun ga abu biyu ne za mu san bambancin su. Antibiotic A da antibiotic B, akwai wani bambanci? So the first thing da za mu fara yi shi mu san meye null hypothesis ɗinmu. Null hypothesis ɗinmu mu yi making ɗi ne babu bambanci tsakanin antibiotic 1 da antibiotic 2. Sai alternate hypothesis, shi kuma za mu ce akwai bambanci tsakaninsu. So bayan mun ce haka, sai mu yi choosing significant level, wanda mafi yawanci ana choosing 0.045. Significant level wata number ce ta statistician da suka yi amfani da ita, wanda kamar wani sun sa wata number ne wadda za ta zama kamar iyaka. Idan wannan number da ita muke amfani wurin gano ko mu yi rejecting null hypothesis ko mu yi accepting. Bayan mun yi choosing ɗinta, sai mu yi calculating t value, wanda a darasi na gaba za mu ga formula t value mu yi calculating insha Allah. So bayan mun yi calculating t value ɗinmu, sai mu yi calculate, sai mu gani if t value ɗinmu ta yi kama is greater than critical value ɗinmu, ko kuma if p value ɗinmu is less than wannan significant level ɗin da muka samu, sai mu yi rejecting null hypothesis. In ba haka ba, sai mu yi accepting null hypothesis.